Jama'a masu sauraron mu, ga labarai guda biyar da suke tashi a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a yau. Farawa da bismillah. A labari na farko, ɗan wasa Rafael Leao har yanzu yana cikin tsarin Joan Laporta. Shugaban Barca yana ganin Leo a matsayin ɗan wasan da zai ƙara ƙarfin gaban Barcelona. Duk da kwantaraginsa da AC Milan har yau zai kai zuwa 2028 ne, kuma darajarsa tana kan euro miliyan 75 ne. Amma duk da haka Laporta na ganin ya dace a yi ƙoƙari a kammala yarjejeniyar. Rafa Leao ya buɗe ƙofarsa domin zuwan Barca. Kuma duk da cewa Jorge Mendes baya kula da harkokinsa kai tsaye, yana da tasiri a kusa da shi wanda yana da alaƙa mai kyau da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. A labari na biyu, 'yar wasan ƙwallon ƙafa ta Manchester City wato Leah Alexandria za ta koma Barca a kakar wasa mai zuwa. Za ta zo Barca ne a matsayin 'yar wasan kyauta mai 'yanci wato free agent. Za ta sa hannu akan kwantaragin shekara 4. 'Yar wasan 'yar asalin La Masia ce kuma ta shafa shekaru 5 a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid kafin daga bisani ta koma Manchester City kafin yanzu kuma ta ƙara dawowa gida. In amana, me za ku ce? Labari na uku, Marc Bernal ba zai sake buga wasa a kakar wasa ta bana ba. Allah sarki. Duk da haka yana samun ci gaba da murmurewarsa kuma ana sa ran zai shiga atisayen bazara yayin da Barca take shirye-shiryen shiga sabuwar kakar wasa mai zuwa. A labari na huɗu, yau muna 6 ga watan Mayu. A wannan ranar a 2009 Barca ta doke Chelsea ta kai wasan ƙarshe na gasar UEFA Champions League kuma ta lashe kofuna guda uku rigis a shekarar wato Trebles. Yayin da 2015 ma Barca ta doke Bayern Munich ta kai wasan ƙarshe na UEFA Champions League kuma ta sake lashe kofuna guda uku rigis wato Trebles. Sannan kuma yau muna 6 ga wata, yau Barca za ta buga wasa da Inter Milan a San Siro yayin da take ƙoƙarin kaiwa wasan ƙarshe. Kada a manta tuni Barcelona ta lashe kofuna guda biyu. Sannan kuma tana shirin lashe La Liga ga kuma Champions League tana ƙoƙarin zuwa wasan ƙarshe. Shin me kuke tunanin zai faru kenan? A labari na biyar, Luis Suarez ya bayyana cewa har yanzu Lionel Messi fa yana kallon Barcelona kuma yana kallon duk wani motsi da ƙungiyar take. Inda ya bayyana cewa Messi yana cikin farin ciki ganin yadda Hansi Flick ke dawowa da salon gaske na ƙungiyar. Ya ce Messi ya nuna mamaki da alfahari da ci gaban da aka samu a Barcelona. Wannan ke nuna Messi yana son Barcelona har yanzu kuma akwai alaƙa mai kyau tare da shi da ƙungiyar. 'Yan amana, me za ku ce a cikin labaran nan? Wanne ne ja hankalinku? Ku bayyana mana ra'ayi 'yan amana. Na gode, a huta lafiya.